Kundin cinikayya, littafi na 56. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ba waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafi na 56. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a rufe bikin da addu'ar malamai, inda aka yi fatan Allah ya albarkaci rayuwar amarya da ango. Wannan aure ya zama abin koyi da tarihi a wannan masarauta, domin shagali da tsarinsa ya zarce dukkan auren da ya wakana a baya. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan an gama shagalin biki, sai aka tafi da Ramlat cikin jerin gwanon sarauta zuwa sabon gidanta da aka yi mata babban gida mai faɗi, mai ƙayatarwa da ƙayataccen tsari. Gidan ya yi kama ne da aljannar duniya, kowace mace ta gani sai ta yi sha'awar zama a cikin wannan gida. Bayan an shigar da ita haka aka yi musu wa'azi, sannan aka kai ta ɗakinta. A nan aka zaunar da ita bisa kujera, aka yi mata addu'ar samun zaman lafiya da yalwar albarka a tsakaninta da mijinta. Bayan nan kuwa kowa ya watse ya kama gabansa. A masarauta kuwa Suraj ya janye matarsa Zara sun tafi gida ba tare da kowa ya san an yi haka ba, yayin da su Umar ma suka yi hanyar Jigawa su da su Aliyu. Ɓangaren su Mrs. Laila kuwa kwana suka yi a can, inda washe gari suka shirya wa amarya da ango abinci suka kai musu. Sai da Mrs. Laila ta yi sati ɗaya a masarauta kafin daga bisani ne ta yi sallama da su Mami, inda mai martaba ya saka aka haɗa mata goma na arziki, daga bisani kuma ta tafi. A haka abubuwa da dama suka ci gaba da faruwa a cikin wannan labari namu. Bayan watanni 3 da sati 3, kwance Zara take kan cinyar Suraj inda suke kallon TV tare. Ɗago da kanta ta yi tare da shafa cikinta wanda ya kumburo sosai, don kamar ma a kowane lokaci za ta iya haihuwa. Kallonsa ta yi tare da shafa gemunsa wanda ma suka kasance lallausa, ta ce, "Habibi, ni kan yaushe zan haihu ne?" Murmushi Suraj ɗin ya ce, "Ta yaya ma zan sani, Maman Ahmad, ni da ba Allah ba?" Taɓe fuska Zara ta yi ta ce, "Ta yaya ba za ka sani ba, kai ba likita ba ne? Kuma ma sannan ni na gaya maka ma mace nake so, don haka ma ka daina cewa Maman Ahmad, Maman Zi za ka dinga faɗi, ka ji? Ka ji ne da kyau ko? Maman Zi za ka dinga faɗi, ka dai ji abin da na faɗa ko?" Ta faɗa tare da jan gemunsa tana yi masa wasa. Ɗan ƙara ya sake ce, "Uch, kin fara ko?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Ba ni ba ce na ja, Zai ce ta ja maka. Ta ga babanta baya jin magana, shi yasa ta ja domin ya ji magana." Miƙewa ta yi daga kan cinyarsa ta ce, "Ni kam fa yau gurasa ma nake son ci, ya za a yi ne a samo min gurasa?" Kawar da kansa Suraj ɗin ya yi gefe kamar ma bai ji abin da ta ce ba. Cikin shagwaɓa ta shagwaɓe fuskanta ta ce, "Au, ina yi maka magana ma shine ma zaka juya min fuska kai kamar ma baka san ma ina yi ba ko?" Kallon ta yi da idanuwansa masu ɗaukar hankali ya ce, "Ni yanzu a ina zan samu wata gurasa? Ki farka, ki dai sa ni in dafa miki indomie ko wani abun ki ci, amma ban da gurasa." Tashi ta yi tare da bubbuga kafa a ƙasa cikin shagwaɓa ta ce, "Ni wallahi gurasa nake so, in ba haka ba mu yi faɗa." Ajiyan zuciya Suraj ya sauke tare da girgiza kai ya ce, "Kowa Allah yana haɗa shi da jarabawa, ni kuwa ke ce jarabawar tawa da Allah ya haɗa ni da ke. Ni yanzu a ina zan samu gurasa fi sabilillahi?" Kallonsa ta yi tare da washe baki ta ce, "A wajen Audu mai balangu, a wajensa za ka saya, kuma wallahi yana da mutunci, har anti yake ce min, ni kuma in ce mai ƙanina." Nan take kishi ya kama Suraj, kallon ta ya ce, "Saboda me zai dinga kiranki da wani anti? Bai san kina da aure ba ne? Ai kuwa zai gane kuransa, saboda mai zai dinga ma ce ma matata antinsa?" Rufe bakinta Zara ta yi tana dariya ta ce, "To ai ban ga ma wani abu a nan ba, dan ya kira ni da anti, menene abun laifi ko kuma menene ya aikata wanda za a ce saboda me? Kuma fa Audu fa ɗin fa tsoho ne fa, dan na san sai yayi jika da kai. Mutunci ne kawai da yasa yake ce min anti." Murmushi Suraj ɗin yayi jin Zaran ta ce tsoho ne, hakan yasa ya ce zai je ya siya mata. Nan ya tashi ya ɗauki kiɗin motarsa tare da fita daga gida. Sai da ya ɗan yi tafiya kafin daga bisani ne ya ga Baba Audu mai balangu a inda yake zaune. Nan ya yi fakin ya sauka tare da zuwa. Ai kuwa yana zuwa ya ga tabbas tsoho ne sosai, haka yasa kawai da ya sayi gurasar 1000, sannan ma ya nufi hanyar gida. Zara ko bayan fitar Suraj ɗin ta ƙara jin tana sha'awar cin goruba. Bayan Suraj ya je ya shigo da gurasar tare da tsire.
Ya kalle ta tare da miƙa mata, sannan ya ce, "Gashi nan na siya miki gurasar ma ban yi fushi ba, yanzu kin yi farin ciki sosai ko?" Ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi irin yayi mata gwaninta ɗin nan. Ƙwaƙulo murmushi ta yi na dole ta ce, "Yanzu na ji gurasar ma ta fita a raina, yanzu goruba ne nake so in ci." Zaro ido waje Suraj ɗin ya ce, "Me? Ban gane ba. Ke fa kika ce min kina son gurasa kuma na siya miki, yanzu kuma ki ce min wai goruba kike son ki ci?" Shagwaɓe fuska kawai Zara ta yi ta ce, "Ba fa laifina ba ne ba fa, laifin Baby Z ce. Ta ce min wai gurasa take son mu ci, yanzu kuma goruba take son ci yanzu." Nan nauyin ajiyar zuciya Suraj ɗin yayi ya ce, "Ni dai kan na ga ta kaina a rayuwa, da ke da Baby Z ɗin ma ba za ku ci goruban ba, kenan shi gurasar ma shi za ku ci." Washe haƙwara Zara ta yi ta ce, "Ai wannan abu mai sauƙi ne, kawai dai sai ka zauna ina kallon ka kana ci, idan ka ci kamar na ci ne, bayan ka gama ci sai ka je shagon ɗan aljanna ka siya min goruba." Jinjina kai Suraj ɗin yayi a ran shi ya haɗe sosai sosai ya ce, "Wato ni yanzu na zama ɗan aiken ki ko? Saboda kina da juna biyu shikenan ki ta yi amfani da opportunity ɗin nan domin dai ki dinga ɗaura min wahala ko? Da na san haka masu juna biyun nan kuke da mugun abun nan ko, wallahi da ma na sani da na yi family planning. Allah ne ya sa ma irin wahalar da su Umar ma, Allah kaɗai ya san irin wahalar da su Umar suka dinga sha. Ai na san ma duk ma wahalar da za su sha ba za su kai ni shan wahala ba, kasancewar na riga da na san halinki." Taɓe baki Zara ta ce, "Ni kuma wani wahalar ma nake baka?" Girgiza kai Suraj ɗin ya ce, "Au, baki ma sani ba kenan ko? Duk wahalar da kike bani ba kya kallo ko? Kullum haka kike, ana bacci idan ma na kwanta ki tashe ni ki ce wai ke baki samu bacci ba, amma ni kuma zan yi bacci, ai na tashi na zauna. Ki saka ni na zauna da ke saboda ba kya jin bacci, ni kuma wai kar na yi bacci." So sake ya Zara ta ce, "Ai ba laifina ba ne, laifin Baby Z ce." Cije leɓensa na ƙasa Suraj ɗin yayi ya ce, "Komai sai ki ce wai ba laifinki ba ne, laifin Baby Z ce. Ita Baby Z ɗin ba ta tausayin babanta ne da za ta sa ana bashi wahala haka? Gaba ɗaya kin maida ni ɗan aiki a gidan nan. Farko ki saka ni na goya ki na yi ta yawo da ke cikin gida, ki saka ni mu yi wasan ɓarawo da ɗan sanda a cikin gida, ina ji ina gani, har da ma tausa fa kike sakan yani in dinga yi miki. Ni gaba ɗaya ma na koma kamar wani mara wayo." Nan ya tuna da wani abu da take sanya shi a baya before ya yi mata ciki. Ya kwashe da dariya sannan ya ce, "Gaskiya ke fa abun nan naki ya wuce misali. Ranan nan ma muna zaune da ke salin alin kawai na ga kin tashi wai wallahi warin tusa kike son, warin tusa kike son ki ji. In ma ba ƙazanta ba ta ina ma mutum zai so jin warin tusa?" Ya faɗa yana mai washewa da dariya. Ka ƙasa Zara ta yi da kanta alaman kunya ta ce, "Ka daina min dariya, in ba haka ba baby za ta yi fushi da kai." Kawar da kansa Suraj ɗin ya ce, "To ta daɗe ma ba ta yi fushi ba. Ni na ba da labarin abin da ya faru kuma ce wai na daina dariya. Ni wallahi har ma na matsu ma wannan baby Z ɗin ma ta zo duniya na ganta, ta ga irin abin da mamanta take yi." Mai da kallon sa akan gurasar ya ce, "Ni ba zan ci wannan gurasar ba. Ki ɗauka ki ajiye a firish, idan kin tashi sha'awarsa sai ki ɗauka ki ɗumama abunki ki ci." Girgiza kai Zara kawai ta yi alamar to, sannan ta ce, "Shin za ka siya min gorubar?" Jim ta ƙara ambatar sunan goruba ya sa Suraj ɗin ji kamar ma ya kurma ihu. Kallon ta ya ce, "Ba zan siya ba, ki je ki sha shayin goruba da ke kicin, ba sai ma kin ci goruba ba." Tabe baki ta yi tare da haɗe giranta na ƙasa ta ce, "Ni ba shayin goruba nake so na sha ba, shi kanshi goruba nake so, in ba za ka bani ba to kar ka tayar min da aljanu." Girgiza kai Suraj ɗin yayi sannan ya ce, "Kin daɗe ma baki tayar da aljanu ba. Za ki wani ce min in ba zan baki ba kar na tayar miki da aljanu, me na aikata miki wanda kike maganan kar na tayar miki da aljanu?" Ya faɗa tare da miƙewa nufi hanyar ɗakinsa, kasancewar a yanzu kan wallahi tallahi ya fara jin haushi. Nan take ji ta kurma ihu tare da faɗuwa a ƙasa. Ai kuwa da sauri ya juyo tare da kallonta. Ganin ta zube a ƙasa ya sa shi faɗin, "Aljanun sun ƙaraso kenan ko?" Jin gurnani ya sa shi yin tunani ko da gaske ne ta tada aljanu. Da sauri ya nufi inda take. Nan ya ga halin da take ciki, Kasancewarsa likita, hakan ya sa shi ganin cewa naƙuda ce ya zo mata gadan-gadan. Da sauri ya nufe ta tare da ɗaga ta. Fashewa ta yi da kuka sosai tana faɗin, "Wayyo, na shiga uku, na lalace, wayyo bayana, marata, wayyo Allah, na shiga uku, bayata, zan mutu, bayana, ƙafana, marata za su sake min, wayyo, ka taimaka, ka taimake ni, wayyo, zan mutu." Ganin yadda ya ɓare baki yana ta kallon ta tamkar dolo, tana ta kuka, tana ta kuka, hakan ya bashi dariya. Ganin dariya yake yi, hakan ya sa Zaran jan kunninsa da mugun ƙarfi, hakan ya sa Surat ɗin sakin ƙara domin ya ji azabar zafi shi ma. Ɗaukar ta yi cak ya nufi mota da ita. Bayan ya saka ta a cikin mota, ya shiga mazaunin direba, sannan ya tada mota tare da fita daga gidan. Ɗaukar waya sai tare da sanar da mami halin da ake ciki. Hakan ya sa mami ta tambaye shi a wani asibiti zai kai ta. Nan ya sanar da ita, sannan ya ce ga ta nan zuwa. Bayan sun gama wayar, mami ta saka ruwan zafi a flask tare da ɗaukar tawul da kuma maternity pad da tawul. Nan ta sanar da su Talatu da Saratu. Nan kuwa su ukun nan suka nufi hanyar asibiti. Bayan su Surat sun isa asibitin, Surat ɗin ya fito da ita tare da kiran nurses. Nan da nan suka fito da patient bed, sannan suka ɗora ta a kai, shigar da ita labor room domin ba ta taimakon gaggawa a karɓi haihuwa. Babu abin da Surat ke faman yi sai addu'a. Ɓangaren Zara kuwa kuka sosai take yi yayin da ta shiga jera kalmar shahada tare da istighfari, domin a ganin ta mutuwa ce kawai ya saura a yanzu. Bayan mintuna 20 da zuwan su Suraj asibiti, su mami suka iso asibiti su ma. Yayin da suka nufi inda Suraj ɗin yake, suka tambaye shi jikin Zara yaya ake ciki. Sai da suka shafe awa 2 a tsaye inda Suraj ya ga nurses ɗin sai kai kawo suke yi a asibiti. Nan Suraj ya tambayi ɗaya daga cikin nurses ɗin nan a wani hali ake ciki. Nan ta faɗa masa cewa gaba ɗaya Zara ta kasa yunƙuri, kan jaririn cikin mahaifa ya juya yana a breech position. Kuma sun yi scanning an ga 'yan biyu ne, namiji da mace, a cikinsu ɗaya ne ma a breech position, wacce kanta ba a breech position take ba ta kasa fitowa saboda dalilin ɗayan. Yanzu addu'ar da muke yi shine Allah ya sa kada wani abun ya samu jaririn, kuma ita kada wani abun ya same ta. Jin wannan magana ya sa hankalin Surat ɗin ya mugun tashi. Ai bai san sanda idanuwansa suka ciko da ƙwalla ba yana kuka. Saurin share hawayen ya ce, "Ina so ku bani dama na karɓi haihuwar matata da kaina. Ni ɗin likita ne. Hanyar da za a iya dawo da kan jaririn daidai shine external cephalic version." Nan nurse ɗin nan ta ce, "Eh, yanzu zuwa zan yi na kira babban likita domin hakan. Sannan kuma ba duka biyun ne ma a breech position ba. Ɗaya kansa daidai yake, ɗayan kuma ma breech position." Daidai lokacin wata likita ta shigo wajen, fuskar ta sanye da mask, ta dube su ta ce, Ina mai naƙudar take?" Nan nurse ɗin nan ta gaya mata cewa tana nan a cikin labor room. Nan likita ta nufi labor room ɗin, yayin da ita kuma nurse ɗin nan ta bi bayanta domin zuwa ganin ta. Likitan na shiga labor room ɗin nan ta kalli sauran nurses ɗin nan da likitoci, sannan ta ce musu su fita su bar ta ita ɗaya. Maganar ya yi musu bambara kwai, domin dai ta yaya za su bar likita wacce ba su san daga ina take ba ta karɓi haihuwa, gashi Zara na halin tsaka mai wuya? Ganin sun shiga tunani yasa likitar cewa, "Kada ku ji tsoro, insha Allah babu abin da zai same ta, kuma za ta haihu cikin ƙoshin lafiya." Jin hakan yasa gaba ɗaya suka fita suka bata daga ita sai Zara. Ganin likitocin sun fito daga labor room ɗin yasa mamin faɗin, "Menene abin da ke faruwa?" Nan ɗaya daga cikin likitocin ya ce, "Likita ta ce tana buƙatar a batta da mai naƙudar ita kaɗai a room ɗin." Mamaki ne ya kama su jin abin da suka faɗa. Ɓangaren likita kuwa bin Zara ta yi da ido, sannan ta ɗora hannuwanta akan cikin jikin Zara. Nan take Zara ta kurma ihu yayin da jaririyar ta fito. Jin ihun Zara ya sa hankalin su Zara ya ƙara tashi. Ai to ko na kira shi da Zaran ma, ai shi mijin Zara ne. Hankalin su ta ƙara tashi. Ɓangaren likita kuwa cikin ikon Allah ya juyar da kan jariri ya dawo daidai, yayin da numfashin Zara ya fara sama da ƙasa. A ƙarshe dai da ƙyar dai ta samu ta haifi ɗayan jaririn da kanta, yayin da kukan jaririn ya karaɗe ɗaki. Bayan ta haihu, likita ta yi murmushi yayin da Zaran ta shiga sauke ajiyar zuciya babu gaggawa a cikin shi. Kallon ta Zara ta yi ta ce, "Amma wace ce ke?" Murmushi likita ta yi tare da cire face mask ɗin fuskarta. Nan take Zaran ta zaro idanuwa waje. "Aljana Farira, ke ce?"
Girgiza kai aljana Farida ta ce, "Ƙwarai kuwa Zara, ni ce. Na ga kina cikin mawuyacin hali ne, hakan yasa na zo domin taimaka miki." Nan take ta yi wa Zara allurar bacci. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da Zara, kasancewar kuma kun sani ba sai na faɗa muku ba. Ganin ta yi bacci yasa ta fito daga cikin labor room ɗin nan, sannan ta hangi su Suraj. Da sauri suka isa gare ta, sannan suka ce, "Lafiya?" Nan ta ce musu Zaran ta yi bacci kuma babu abun da ya samu 'ya'yanta. Tana kaiwa nan ta bar ɗakin. Tana sanar da su aka kawai ta bar wurin. Nan farin ciki ya lulluɓe fuskokinsu gaba ɗaya, yayin da nurses suka shiga suka tsaftace jariran tare da jiran jini da ke wajen, sannan suka yanke shi. Bayan mintuna 30 Zaran ta farka, inda ta bawa jaririn abinci, yayin da likita ya auna blood pressure da ma'aunin bugun zuciyarta. Nan ya ga komai na tafiya daidai, babu komai. Nan aka wuce da ita postnatal ward, wato ɗakin kula da uwaye wanda suke haihuwa. Shigowa Mami da su Suraj ɗin suka yi cikin wajen, yayin da farin ciki ke lulluɓe akan fuskokinsu. "Maman twins," cewar Suraj. Yayin da Mami ta yi wa jaririn wanka, sannan ta sa aka haɗa wa Zara shayi mai kauri wanda masu jego suke sha. Bayan an sallame su daga asibiti, kai tsaye masarauta suka nufa, domin Mami ta ce a masarauta za a yi suna kuma ta yi 40 a can. Ba tare da Suraj ɗin ya so hakan ba suka nufi masarauta, domin shi a rayuwarsa baya buƙatan abin da zai raba shi da matarsa. Gaba ɗaya masarauta ta amsa cewa matar Yarima ta haihu. Nan Suraj ya ja ya kira su Miss Laila a waya ya sanar da su halin da ake ciki. Sosai Mrs. Laila ta yi farin ciki samun wannan ƙaruwar, wato ta samu jikoki. Washe gari kuwa da sassafe aka ga zuwan Mrs. Laila, inda su Umar da Aliyu su ma suka ce ranar suna insha Allahu suna tafe. Shagali sosai, babu wasa, domin dai shagali ne na bugawa a jarida aka yi a masarauta. Ranar suna kuwa kowa ya hallara a masarauta, inda aka ci aka sha, yayin da aka saka wa jarirai suna Ahmad da Zainab. Sai dai ana kiran Ahmad ne da Mahmud, yayin da jaririyar Zainab kuma ake kiranta da Zinat. Haka rayuwa ta ci gaba har Zara ta yi 40 ta koma gidan aurenta, inda suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki wanda baya misaltuwa. Abubuwa da dama sun faru da yawa, idan na ce da yawa ina nufin da yawa, domin rayuwa ya yi tafiya, tafiyar ta yi tafiya har an cinye shekaru 6. Cikin farin ciki da nishaɗi na hangi yara na ta guje-guje a falon gidan suna ta dariya, yayin da gefe guda Zara ce ke bin su da bulala tana zane masu laifi. Da sauri suka shiga ɗakin Suraj tare da ɓuya a bayansa. Dan yaro wato Ahmad, wanda suke matuƙar kama da Suraj tamkar an tsaga kara, ya ce cikin ƙaramar murya, "Daddy, kaga mommy za ta dake mu ko?" Kallonsa Suraj ɗin ya ce, "Saboda za ta dake ku, ai in dai ma ina nan babu ma mai taɓa ku a cikin gidan nan, ballantana ma har sai kun gudo." Haɗe rai Zara ta ce, "Ai dama kai kan ka lalata waɗannan yaran. Ka san abin da suka yi ne? Sun ce wai za su sha ragowar lemun cikin firij, na hana su. Wallahi bayan ina barin su tun da safe nake dafa shinkafa amma ta ƙi dafuwa. Shi yasa ma haifar 'yan biyu wallahi wahala ce. In ba haka ba ta ya za a ce wai da hana su laifi ko kuma ka hana su aikata abu, amma yanzu abu tun yaushe nake ta fama da shi ya gagara nuna. Wajen haihuwa ka sha wahala, wajen reno ma ka sha wahala, wajen duk biyan buƙatan ka ka sha wahala, ka ƙi biya musu buƙatar ka ƙi biya yadda ya kamata." Dariya Suraj ya kwashe da shi, sannan ya dubi twins ɗin ya ce, "Ba na ce ku daina wahalar min da momin ku ba? Me yasa kuke wahalar da ita?" Nan Zinat ta dubi mominta ta ce, "Momi, ki yi haƙuri, amma ba mu ne ma muka saka shinkafan ki ta ƙi dafuwa ba." Ta faɗa tare da nufar wajen Zara, sannan ta riƙe hannun ta ce, "Momi, mu koma kicin zai dahu." Dafe kanta Zara ta yi alaman ta fara gajiya da halin 'yan biyun nan. Kallon ta Suraj ɗin ya ce, "Ashe babu daɗi, ni ma irin wannan wahalar kika dinga bani lokacin da kike da juna biyu, yanzu kuma suka fito suna rama ma babansu." Jin abin da ya ce ya sa Zara nufar inda yake da bulala, da sauri ya tashi tare da fita a guje nufi falo. Nan Zara ta bi shi da bulala tana faɗin, "Ba za ka tsaya ma ba ko? Yau duk sai na koya muku hankali daga kai har 'ya'yan naka. Duk kun bi kun bi kun maida ni kamar ma wata mahaukaciya.
Ko suka ringa guje-guje a cikin gida cikin farin ciki da annashuwa, ba na baƙin ciki ba. Suna tsaka da haka suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Dan kowanne su ya tsaya yayin da Zaran ta nufi hanyar waje domin ganin wane ne yake ƙwanƙwasa ƙofa. Tana buɗewa kuwa ta tarar da budurwa tsaye a bakin ƙofa. Cikin kallon rashin sani Zara ta ce, "Lafiya, wace ce ke?" Kallon ta budurwar ta yi ta ce, "Zara, baki gane ni ba, ni ce fa Zubaida." Zaro ido waje Zara ta ce, "Ya salam, na shiga uku. Me yasa me yake haka? Ya na ga kin yi baki kin lalace, me yasa me yake? Shigo kin ji?" Shigowa ciki ta yi tana mai share ƙwalla. Nan Suraj wanda ke riƙe da twins ɗinsa suka samu suka zauna. Kallon Zara Suraj ɗin ya ce, "Wace ce wannan?" Kallon sa Zara ta yi ta ce, "Zubaida ce fa." Zumbur Suraj ɗin ya miƙe tsaye ce, "What?" Mamaki kan fuskarsa sosai. Ganin da yara a wajen hakan ya sa shi kallon sa ya ce, "Ku shiga ciki kun ji? Ku je ku yi wasa. Ni da momin ku za mu zo daga baya." Nan Mahmud da Zinat ɗin suka riƙe hannuwansu tare da hawa sama suka nufi ɗakin wasa. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na ƙarshe domin jin yadda za ta kasance.